Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sanarwar zuwan sabon labari daga tashar tsakar gida.
Warware sakar so da wuya ko an saka ɗan kwarashi da basilla.
Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, ya aka ji da jama'a, ya jimirin saurari, da fatan an yi azumi kuma an yi shagulgulan sallah lafiya. Allah ya amshi ibadunmu ya kuma maimaita mana. Amin.
Ita ce asalin sanadina. Warware sakar su da wuya.
Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a gobe insha Allah za mu fara kawo muku sabon labarinmu mai suna A Sanadin Group. Duba da yadda wasu ku suka dinga ba mu shawara cewa mu bincika a cikin littafin marubuciya Sadnaf, wato wacce ta rubuta littafin Maƙotan Juna da muka gama karantawa ana dab da kama azumi. Mu sake samu wani littafin ta mu karanta domin irin darasin da ke cikin rubuce-rubucenta.
Sanki nake yi ko kuma ƙauna, ban gane kaina, dan kin mamaye sashen raina.
Hakan yasa na zaɓo muku wannan ɗan gajeren labari wanda ba shi da yawa sai fa'ida, musamman saƙon da yake isarwa na musamman ne. Ma'ana ƙalubale ne da ke damun al'ummar zamaninmu, musamman matan aure da 'yan mata, yadda wannan manhaja ta WhatsApp ke gurɓata tarbiyyarsu.
Ko kuma da rana.
Gunka na sallama al'amari na san ka a zuciya na kara kaina.
Kuma abin da ya fi ɗaukar hankali na kan wannan labari shine kasancewar marubuciyar labarin ta tabbatar mana da cewa labarin ya faru ne a gaske, bata ƙara ko rage komai ba sai sunaye da garuruwan da abin ya faru.
Ce mai ilimi da sani da azanci, kai na ba lokaci.
So a ciki da zuma da maɗaci, wataran da takaici.
Tabbas a cikin labarin an bankaɗo irin badakalar da mata ke yi a manhajar WhatsApp a ɓoye ba tare da mazaje ko iyayen sun sani ba. Kana ta nuna yadda shaiɗan ke amfani da duk wani salo wajen ganin ya dulmiyar da wanda yake so ya batar, musamman wanda ya ga yana da riƙon addini da sauran fa'idoji da za mu samu a wannan labari.
Tunda ka riƙe alƙawari na.
Na riƙe soyayya, ita ce asalin sanadina.
Kada dai na cika ku da surutu, mu kasance da ku a cikin wannan labari mai armashi a gobe a kowane lokaci daga 9 na dare agogon Najeriya. Na gode naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.